Ubangiji Allah kare.
Akramakallah, a cikin wannan watan akwai yawmu Arfa.
Na'am.
Menene falalan yawmu Arfa?
Na'am, Malam DC, yawmu Arafa.
Na'am.
Abin da zan ce wa masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda yake son arziki da wadata, yinin Arafa. Duk wanda yake son wato ya yi aure, ya samu mace ta gari, yinin Arafa. Duk matar da take so ta samu miji nagari, yinin Arafa. Duk wanda ake bin sa bashushuka sun yi masa yawa a kansa, yinin Arafa. Duk wanda yake son lafiya a jikinsa, yana fama da rashin lafiya, yana ta fama da shan magunguna ba samu sauƙi ba, yinin Arafa. Duk wanda yake son haifuwa da ‘ya'ya nagari masu albarka, yinin Arafa. Duk wanda yake so shekara mai zuwa shi ma ya tafi aikin hajji, yinin Arafa. Duk wanda yake da wani bukatarsa da yake so Allah ta'ala ya biya masa, to ga yinin Arafa. Yinin Arafa, Malam DC, magabata sun kasance yaddakhiruna hajatihim wa umniyatihim liyawmi Arafa. Magabata sun kasance tara bukatunsu suke yi, su tara bukatunsu sosai sai yinin Arafa su zo su dukufa wajen faɗa wa Allah mai girma da ɗaukaka bukatun nasu. Wallahi kafin shekara ya zagayo, cikin ikon Allah sai ka ga Allah ta'ala ya biya musu dukkan bukatun nasu. Ka ji abin da wani daga cikin salihai yake cewa, ya ce wallahi ma da'autu Allah bi da'watin, ya ce wallahi ban taɓa roƙon Allah ba yawma Arafa, a yinin Arafa. Yace wallahi ban taɓa addu'a na roƙi Allah a yinin Arafa ba, wa ma hala alaiha alhaul illa ra'aytuha mithla falaki subh. Yace duk abin da na roƙa kafin shekara ya zagayo sai na gani gaba ɗaya duk abin da na roƙi Allah, Allah ta'ala ya biya min buƙata na, Allah ya bani su. Yinin Arafa, duk abin da ka roƙi Allah da yaƙini da ikhlasi, to insha Allah in dai ka kyautata wa Allah zato kuma kai addu'ar da gaske, mai yiwuwa kafin shekara ya zagayo Allah ta'ala ya biya maka bukatarka. Malam DC, har ni da nake magana ina da tajriba akan addu'a a yinin Arafa. Da wuya in roƙi Allah ta'ala wani abu a yinin Arafa face kafin shekara ya zagayo sai kaga Allah ta'ala ya bani wannan abu. Ba zan manta ba shekarar da ya wuce, mana na roƙi Allah wani abu a yinin Arafa. To na saba in na roƙa cikin ikon Allah dai kafin Arafa ya zagayo Allah ta'ala yana bani. Ina kyautata wa Allah zato kuma alhamdulillah Allah yana bani. To na roƙi Allah sai na ga alama Allah ta'ala ya karɓi addu'a na. To amma sai na ganin sai bayan Arafa tukunna Allah ta'ala zai bani wannan abun. Wala cikin ikon Allah, saura Arafa da ɗan kwanaki sai Allah ta'ala ya tabbatar min. Saboda lokacin da nake addu'ar dama na kyautata masa zaton kafin Arafa ya sake zagayowa zai bani, kuma haka ya min. Ni da na sakankanci sai bayan Arafa na ga alamu kawai kafin Arafan sai Allah ya gaggauto da abun ya bani. Yinin Arafa yini ne da Allah ta'ala yake biya wa bayi bukatunsu. Khairu du'a du'a yawmi Arafa, inji manzon Allah. Manzon Allah ce mafi alherin addu'a shine addu'ar yinin Arafa. Malam DC, kaga daren Lailatul Qadri duk da falalarsa da girmansa, Allah ta'ala bai faɗa mana cewa a wani dare ake samun Lailatul Qadri ba. Kawai ce mana aka yi mu nema a goman ƙarshe na Ramadana. Amma yinin Arafa fa a bayyane yake, an bayyana mana, an faɗa mana 9 ne ga watan Zulhijja, kowa ya san wani yini ne. To bawan Allah, za ka yi sakaci baka faɗa wa Allah ta'ala bukatunka ba.
Allah ya kai mu yawmu Arafa.
Amin ya rabbal alamin.
Lallai akwai addu'o'i da dama.
A ƙwarai da gaske, kuma Allah da aka roƙi Allah da yaƙini za ka biyar buƙata. Sannan Malam DC, wato ka duba ka ga yinin, wato daren Lailatul Qadri, duk da girma da daraja da falalar daren Lailatul Qadri, wa ke saukowa? Mala'ika Jibrilu ne da mala'ikun da suke masa rakiya ko? Allah ta'ala ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. To daren Lailatul Qadri duk da girman sa, mala'ika Jibrilu ne ke saukowa da mala'ikun da suke masa rakiya. Amma yinin Arafa fa Allah mai girma da ɗaukaka da kansa yake saukowa. Allah da kansa yake saukowa saman duniya, yayi alfahari da bayinsa wa mala'iku, yubahi bihim mala'ikatahu.
Allah ya alfahari da bayinsa wa mala'iku. To yini ne wanda Allah ta'ala yake karɓan addu'o'in bayi a ciki. Bawan Allah, yinin Arafa, daga an yi azahar a yinin Arafa, bawan Allah, ka dukufa wajen ibada kamar wanda suke aikin hajji. Daga an yi azahar ka dukufa wajen karatun Alkur'ani, tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, salatin annabi, istighfari, karatun Alkur'ani, musamman la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan ka ta ibada daga azahar zuwa al'asar, ana al'asar, to a lokacin za ka yi ɗan mara kuma na faɗa wa Allah ta'ala bukatunka. Lokacin ne kuma na faɗa wa Allah bukatu ka ta addu'o'i da yaƙini da ikhlasi. Insha Allah mai wa kafin shekara ya zagayo, duk abin da ka roƙi Allah, Allah ta'ala ya tabbatar maka da su, Allah ta'ala ya baka su. Sai abu na ƙarshen da zan faɗa dangane da yinin Arafa, bawan Allah, azumin yinin Arafa. Ka yi ƙoƙari kada wannan azumin ya tsere maka, azumin da ake a yinin Arafa. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa dangane da wannan azumin. Manzon Allah ce ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata lati ba'dahu. Manzon Allah ya ce azumin yinin Arafa ina sa ran Allah ta'ala zai gafarta wa duk wanda ya wannan azumin zunubin san da ya wuce a shekarar da ya gabata da zunubin san da zai zo a shekarar da zai zo nan gaba. Azumin yini ɗaya fa, Malam Disi, a gafarta wa mutum zunubin shekara biyu, zunubin da shekarar da ya gabata da shekarar da ma zai zo.
Wannan, akramakallah, garaɓasa ce ga duk wanda yake da rabo.
Gaskiya ne. Don haka alamar mutum yana da rabo, Malam Disi, shine ya ga Allah ya datar da shi wajen yin wannan azumi. Ba ƙaramin datarwa ba ne na Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mutum ikon yin wannan azumin. Da haka yinin Arafa ka yi ƙoƙari ka yi wannan azumin, bawan Allah. Muna fata Ubangiji Allah ba mu iko.
Allahumma amin. Akramakallah.